Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ungozoma, wanda marubuciya Mama Afra ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kafin ta ƙarasa maganar hango ragon nan ya dawo yana gudu a saman iska. A sukwane hakan ya sanya ta kasa ƙarasa maganar. Idanun Laila ne suka zaro, tashin hankalinta ya ruɓanya, ganin ragon gadan-gadan ya doso su. Tun kafin ya dira a ƙasa ta yi saurin tashi tana ƙanƙame da Nasiru da ya saki wani kukan da ya ƙara firgita ta. Juyawa ta yi domin shigewa ɗaki ta rufe, don a ganinta ragon ba zai iya shiga ɗakin ba bare har ya ɗauke su. Ƙafarta ɗaya kaɗai ta saka a cikin ɗakin, sai jin kofaton ƙafar ragon ta yi ta karce ta a baya. Kafin ta gama tantancewa sai ji ta yi an warce Nasiru daga hannunta. A sukwane ta ƙarasa juyowa, amma har ragon ya fara yin sama yadda sai dai ta kalle shi daga nesa. A tsakanin ƙahon kansa zaƙa-zaƙa ta hangi Nasiru a zaune ya kama ƙahon da hannu biyu ya ƙanƙame saboda tsoron faɗowa da yake. Sai dai tana iya hango bakin Nasirun yadda ya buɗe shi yana kuka. Ita ma da kukan ta fashe tana jin tausayin ɗanta tare da yin da na sanin zuwa garin ma gaba ɗaya, saboda ga shi za ta rasa ɗanta. Hannu ta shiga ɗaga wa ragon kamar wata mahaukaciya sabon kamu, tana kuka tana cewa, "Don Allah ka maido mini da ɗana, wallahi mu baƙi ne, ba ahalin Ramma ba ne. Ko halittar mu ka duba, yanayin jikinmu zai tabbatar maka da hakan. Ka maido mini da shi, a yau ma za mu bar gidan." Ta faɗa tana ƙara fashewa da kuka saboda yanzun kam sun mata nisa sosai. Don kawai ragon ma ɗan ƙarami take ganin sa saboda nisan da ya yi a sararin samaniya. Zaman ‘yan bori ta yi a ƙasa tana turza ƙafafu tana cewa, "Shi kenan, wannan ingozomar ta yi sanadin rabuwata da Nasiru na. Wayyo, ina zan saka raina? Dama na san ragon nan ba zai iya ɗauka na ba saboda nauyina. Amma ai da ya bar mini ɗana tunda mu ba ahalinta ba ne." Ta faɗa tana sanya hannu ta rufe fuska tana kuka tun ƙarfinta. Idanunta suna rufe da tafukan hannayenta sai ta ji wani ƙara gugugu. Tana buɗe idanun, ashe ragon nan ne ya dawo ya yi sufa da kofaton ƙafarsa. A gigice take kallonsa tana kallon Nasiru da yake kuka tun ƙarfin shi. Kai, ba Nasiru kaɗai ba, hatta su mai gari duka kuka suke, kowa ya ɓarke baki yana kuka. Wani matsanancin tsoro ne ya ziyarce ta ganin tun dare ake abu ɗaya, yanzu ga shi gari ya waye har rana ta fito waje wajen ƙarfe 9 da wani abu, amma ragon ya hana su sakat. Ƙafarsa ɗaya ya miƙo gaban Laila, ita kuma sai ta zuba wa sarautar Allah idanu. Kafin ta gama mamaki, ita dai bata san yadda aka yi ba, kawai sai ganin ta ta yi a kan ƙafar ragon guda ɗaya wacce ya miƙo, sai dai ba wai a zaune take ba. Ƙirjinta da hannayenta ne kawai a ƙafar tashi. Sai ta maƙale gudun kar ta faɗo, hakan ya tashi ya lula tana reto kamar za ta faɗo. Su duka salati suke suna yi suna kuka, Salele ya fi kowa ɓarke baki shi da mai gari. Wannan karon maimakon ragon ya lula can sama, sai kawai ya durfafi hanyar cikin gari. Kuma ba wani nisa ya yi ba, illa iyaka ya tashi saman daidai yanda kaɗan ya wuce saman gine-ginen tunda aka doshi cikin gari da su. Sai kallo ya koma sama. Kowa rago yake kallo da mutane a kansa yana tafiya, suna ta kuka da neman ɗauki. Wasu suna addu'a. Salele shi ne mai ɗaga wa mutane hannu duk saitin gidan da aka zo za a wuce, sai ya taƙarƙare murya ya ce, "Jama'a, a taho jihadi, a zo a cece mu, ku taimaka. Masu tuƙa tuwo, ku zubo mana sadaka, wallahi ko karyawa ba mu yi ba." Haka yake ta faɗa yana kuka yana ɗaga wa mutane hannu. Mutane kuwa masu ganin ragon nan kaɗai tsorata suke yi. Domin ga shi dai kamar girman raƙumi amma ba raƙumi ba ne, kuma ga shi yana tashi kamar wata tsuntsuwa. Wasu ɗakuna suke shiga suna rufewa saboda tsoro, haka ragon nan ya durfafi kasuwar garin da wasu daga ciki suka fara baza kayayyakin siyarwarsu. Duk da kasuwar ba ta cika ba saboda lokacin safiya ce, amma kuma akwai mutane. Jama'ar kasuwa kowa sai ya saki baki yana al'ajabin wannan al'amari da ba a taɓa ganin shi ba. Kowa sai ya fara tsorata. Akwai wani mai siyar da barkono da wake da garin kwaki da sauran kayayyakin masarufi da yake aunarwa, kowanne yana cikin daronsa, sai ya ɗora a kan buhun da ya baza. Zuwan ragon nan ya sanya ya ji ba zai ma iya ci gaba da zaman kasuwar ba.
Saboda tsurewar da ya yi na ganin mutane suna kuka a kan wata halitta da ya ma kasa gane wace iri ce. Don haka a rikice ya tashi tsaye ya falla da mugun gudu ya nufi hanyar gidansa. Har ya yi nisa ya tuno da kayan sana'arsa, don ya san idan ya tafi wasu marasa imanin suna iya kwashe kayan su taƙaice shi. Kuma dama ba kuɗin shi ba ne, 'yan bashi sun karya shi. Sai ya siyar da gonar gadonsa ya zuba jarin a kan idan ya siyar zai ke biya da kaɗan-kaɗan. Tunda gonar ba tashi ba ce shi kaɗai. Sanye yake da malum-malum, ko 'yar ciki babu, haka ya dawo da gudu falau-falau. Iska tana ɗaga rigar. Yana zuwa ya kalli kayan sana'ar ya maida idanunsa sama. Ya hangi rago yana ta shawagi. Yana zagayawa kasuwar amma bai tafi ba. Iya kasuwar kaɗai yake zagayawa, ga su Salele sai sharɓar kuka ake. Tamkar a gidan makokin da ba a ɗauke gawa ba. Na shiga uku, ya zan yi da darukan kayan sana'ar nan? Kafin in ɗura komai a buhunsa ko ma mene ne tuni ya cin mini. Kar in je a watso su mai gari a sake kwasar wasu jama'ar. Ya faɗa a ransa yana kallon daron shinkafar 'yar gwamnati wacce ya siyo buhun kusan 80,000. Ga sauran kayan ma da ya san babu wani wanda ya siyo a sauƙi. Wallahi da zai iya cikin buhun zai shige, sai in sheƙa wa kaina alkama ko shinkafar. In ya so dai ko wani ne zai zo satar zan iya sani. Haladu, zo mu tafi mana. Wani mahauci wanda yake gasa nama yana siyarwa a kasuwa da shi yake katse masa zancen zucin da yake yi. Kallonsa kawai yake, riƙe yake da cinyarsa ɗanya wacce ko sara ta ba a yi ba ya rataya a kafaɗa. Ɗayan hannun yana riƙe da daron naman wanda ya saka gasasshe a ciki. Ƙugunsa ɗaure da igiyar akuyarsa wacce ya yi cinikinta ya siya ɗazu, sai kuka take tana me aikin banza shafa lalle a abin zama. Wato ga Haladun mahaukata, kai ka kwashe kayan sana'arka kakaf, ni ina tunanin ta inda zan fara kake kiran in zo mu tafi. Ya faɗa yana waiwayen ragon da yake yawo a saman mutane suna kuka. Ga ƙafafun Laila suna reto, Nasiru a tsakiyar kan ragon. Ya riƙe ƙahon duka biyu yana kuka. Wannan daga gani zai iya zuwa ya ajiye waɗannan mutanen da ko ya cinye su babu ko tantama dawowa zai yi. Gwara na tsira da raina na koma gida hankalina kwance, ba zan zauna a kasuwa ba ya zo ya mana ɗauki ɗaiɗai. Ya faɗa yana zarar daren gyaɗa zai ɗora a ka. Da yake a rikice yake, maimakon ya ɗora ƙasan daron a kansa ashe saman ya ɗora, ma'ana kifa bahon ya yi a kansa. Sai ganin gyaɗar nan ya ta sheƙo mashi gaba ɗaya ta sheƙe a ƙasa. Take wasu dabbobi suka taho suka shiga ci. Ganin ba zai iya kwashewa ba ga babu lokacin korar dabbobin, sai kawai ya fara magana cikin kuka. Wannan wace irin jarabawa ce? Dama an cinye mana jarin a bashi, ga shi na ciyo bashin gonar gado, na yi wani sarin kayan, sai ga shi da rana tsaka ƙaddara ta riga fata. Ya faɗa yana kuka ya kinkimi daron shinkafa 'yar gwamnati yana daidai zai ɗora a kai. Sai ga ragon nan ya taho saitin wajen Haladun. Don yanzun ya ƙara iyowa ƙasa-ƙasa. A take Haladu ya fara gudu-gudu don tsira da ranshi, amma daron shinkafar yana hannunsa. Don yana ganin idan ya tafi da ita ya rage asara. Yana gudun sai ya ga ragon ya sake iyo kwana ya nufi hanyar da yake bi. Shi dai rago zagayawa yake, mutane kuma ga su nan kowa ta kai ta kai yake, amma Haladu sai ya ga ragon nan shi yake bi. Gudu yake tun ƙarfi amma da ƙyar saboda nauyin daron shinkafar ga kuma rashin kwanciyar hankali, sannan ga ƙafarsa da takalmi ɗaya ɗayar babu komai. Yana cikin gudun bai san yadda aka yi tazugen wandonsa ya sunce ba, kawai sai jin wandon ya yi ya zamo alamar ya bar ƙugun shi. Ɗaga kan da zai yi sai ya ga ragon nan a dab da kansa. Bai san lokacin da ya saki daron shinkafar ba yana fara gudu. Wandon da ya sauko ƙwaurinsa ya taɗe shi kirif ya yi wanwar a ƙasa. A sukwane ya miƙe tsaye ya janyo wandon nasa ya riƙe a hannun shi, wato ya kai wajen ƙugun nasa. Sai dai ba shi da nutsuwa ko lokacin ɗaura tazugen. A haka ya tashi ya falfala da gudu yana yaƙi tamkar wanda mutuwa take biye da shi. Ƙasa-ƙasan da ragon ya ƙara yi sai ya zamana ƙafafun Laila da suke reto sun taɓa tsakiyar kan Haladu. Ai tunaninsa shi ma kwasarsa za a yi a haɗa da shi da sauran. Ma'ana ragon ne zai ɗauke shi, don haka bai san ma ya saki wandonsa da yake riƙe a hannayen shi ba. Sai kuwa ya ci gaba da zabga gudu. Wandon ya sauko ƙwauri ya sake taɗe shi, sunkuyawa ya cire takalmin shi guda ɗaya ya jifa da shi. Ya sulluɓo wandon nashi ya riƙe a hannu. Ƙafa mai na ci ban baki ba. Kawai sai ya ci gaba da gudu kamar zai ci da ka. Bai san cewa ragon ma tuni ya yi kwana ya koma kasuwa ba. Oh, wa ya ga shaharani? Yo sai sharara gudu nake tsirara. Gansameme da ni amma wando a hannu. Daga ni sai babbar riga. Banda Allah ya taimake ni na saka babbar riga, ai da an yi abin kunya. Yo da haka zan ke sangam-sangam a hanya babu wando. Ni ba sabon ɗan shayi ba. Ko don a hanyar ma babu mai lura da ni tunda kowa ta kansa yake. Tamkar a filin ƙiyama da ake yin haihata haihata. Ya faɗa a ransa lokacin da ya kusa ƙarasawa gidansa. Yana zuwa ya ci sa'a ƙofa a buɗe, ya bankaɗa cikin gidan ya rufe ƙofar. Ya saka sakatar sama da ta ƙasa, da yake gidan nasu babban gida ne, don a nan iyayensa suke. Yayyinsa ma kowa da ɓangaren shi da iyalansa, don haka tsakar gidan a cike yake da mata da yara. Kowa yana sabgar gaban shi. Wani yana wanki, wata tana wa yara wanka, wata tana shara, wata tana girki, wata tana daka, kowa dai da abin da yake, wai safiya mai raba wa kowa aiki. Da yake suna ƙarshen gari ne daga inda suke, hakan ya sanya ba su san wainar da ake toyawa ba. Shigowarsa da wando a hannu, ga shi ya shigo a guje. Hakan ya sanya hankalin kowa ya koma kansa. Gari babu lafiya, masifa ta sauka a garin nan. Wata halitta mai tashi sama tana nan tana zarar mutane tana ɗorawa a kanta. Tana yawo, kowa ya yi ta kansa ya kama 'ya'yansa. Sun shiga ɗaki sun ƙulle. Ai tun kan Haladu ya kai ƙarshen maganar aka fara 'yar tsere a tsakar gidan. Kasancewar gidan ƙauye kuma babban gida. Iya ganinka ɗakuna ne a layi birjik, banda waɗanda suke can gefe an zagaye su da kara. Alamar ɓangaren wasu ne. Sai dai fa duk girman gidan nan bayi guda ɗaya ne wanda aka yi shadda a ciki. Ɗayan kuma na fitsari ne. Gidan da aƙalla mutane sun tasamma 40, maza ma 10 ne, kowa da matarsa da 'ya'yansa, wani ma matansa biyu. Kafin ka ƙifta idanu gaba ɗaya gida ya rikice ya kacame da koke-koke, kowa yana neman mafaka. Iyar Haladu wacce take uwa ce a wajensa ta ɗan manyanta, don haka lokacin da Haladu ya shigo gidan shigarta bayi kenan riƙe da buta. Ta hau shaddar kenan, don dama tana zaune ta ji cikinta ya murɗa ta yo bayi. Ta fara kashin, ko rabi ba ta yi ba sai ta ji Haladu yana zabga shelar gari babu lafiya. Dama ita kullum a tsorace take da mutuwa, don ba ta so ta mutu, musamman da ta ga girma ya kama ta. Ta san dai ko da za ta ƙara daɗewa a duniya to ba wani jimawa za ta yi ba, tunda shekarunta sun ja. Jin batun wata halitta tana ɗaukar mutane ta yi sama da su, a take ta miƙe daga kan shaddar. Ko tsarki ba ta samu salamar yi ba. Sai da ta tashi ta ɗaga butar da hannun hagu tana kwarawa a fuskarta, tana dirza fuskar da hannun dama. Sai da ta ƙarar da ruwan butar duka a fuskarta, duka tunaninta kashin take wankewa, ba ta san fuskarta take wankewa ba. Mun shiga uku mu da ranmu. Mai rai dai ya shiga uku, muna gudun mutuwa amma dole sai mun mutu. Ta faɗa tana gyara zaninta da ta fito daga bayin da hanzarinta. Tana fitowa daga bayin sai ta ga gaba ɗaya gidan ya hargitse da kukan yara. Ganin iyayensu suna guduwa ɗaki suna barin su tsabar shiga ruɗani. Ita kuma ganin haka sai ta yi hanyar ɓangarenta tana cewa yaran su biyo bayanta. Haka yaran suka bi bayanta ɗu suna kuka, ita ma tana kuka saboda kar ta fara tunanin ko tashin ƙiyama ne ko kuma dujal ne ya bayyana yake ɗaukan mutane. Haka suka ɗori ɗaki ita da jikokinta wajen 17, babu wani mai shekaru da yawa, daga shekara 3 ne zuwa shekara 7. Tunda suka shiga ta rufe ƙofar suke mata kuka, su duka sun baibaye ta. Daga mai jan rigarta sai mai jan ɗankwali. Wasu suna kiran a kai su wajen iyayensu. Kai jaraba, ina dalili? Haka kawai iyayenku ma sun gudu sun bar ku, ni kun zo kun dame ni? Dama gudun da suka yi suka bar ku dan sun san an ce ranar tashin ƙiyama haihata haihata ake yi. Hatta mace mai ciki ma za ta iya haihuwa a ranar. Ɗan ya girma ya yi gemu saboda tashin hankali. Shi ne ni kuka biyo ni nan kuke kuka, wato ko ma mene ne ya shigo ya kwashe mu. Ta faɗa tana dafe fuska da hannu biyu tana kuka don duk ta rasa abin da yake mata daɗi. Haladu kuwa tun lokacin da ya gama faɗar abin da yake faruwa a gari sai ya tafi da gudu ya shige ɓangaren babansa Malam. Yana shiga sai ya ga dattijon baban nasa baya nan, sai lokacin ya tuna ya tafi gaisuwa wani gari kusa da su. Da haka gudun ma ragon ya zo ya tafi da shi, da haka sai ya ɗauki wando da rigar babansa ya saka. Don dama nasa wandon tun da ya shigo gidan ma bai san inda ya jefar da shi ba. Sai da ya saka kayan ya naɗa hiramin ya ɗauki carbi mai dubu ya hau kan buzu ya fara lazumin da shi kansa bai san abin da yake cewa ba. A nasa tunanin babu abin da zai samu Malam.
Shi ya sa ya fake da yin shigar Baba Malam. Ya yi nisa cikin jan carbi da lazumi ba don ya san abin da yake faɗa ba, kawai sai ya ji daga can ƙasan gadon malam ɗin ana cewa, "Haladu, Haladu, yau za mu tafi da kai yanzun nan ma kuwa. Ko ka ɗauka ba mu san kai ba ne? Ai mun san ba malam ba ne." Haladu fa hankali ya kai ƙololuwa wajen tashi, don haka saɗaf-saɗaf ya fara ja da baya. Ya sauka daga kan buzun malam ɗin. Ko rarrafe ya kasa yi saboda ruɗewa, don yanzu ya tabbatar da sai yanda hali ya yi. Tun da ga shi har magana yana ji bayan shi kaɗai ne a ɗakin, ƙofar ma a rufe. Bai yi bori da sanyin jiki ba ya shiga jan mazaunai yana tafiya, amma da baya da baya, idanun nan suna zubar ruwa kamar mijin matacciya. Haka ya je jikin ƙofar nan. Hannun shi yana karkarwa ya buɗe ƙofar ya fita yana jan mazaunai yana kuka. Kukan da hawaye ne kaɗai yake fitowa. A tsorace ya durfafi wajen ɗan, a mugun tsorace yake don ya san yanzu kowa ya samu mafaka. Ladiyo matar yayan Haladu ita ce a ƙasan gadon. Ta shiga ɗakin malam ɗin ne a ɓoye don ta ɗauki cincin da zuma. To shi ne tana ciki ta ji ana ihu a tsakar gida. Kafin ta san yadda za ta yi ta fito ba tare da an ganta ba, sai ta ga Haladu ya shigo ɗakin. Don haka ta yi amfani da damar ta tsorata shi. Yana fita ita ma ta silale ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.